Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan ta'addan Boko Haram sun farmaki sojoji sun kuma yi musu wata mummunar ɓarna. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake, kuma ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. Da ɗumi-ɗuminsa, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan ta'addan ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram sun farmaki sansanin sojoji sun hallaka jami'ai masu tarin yawa. An samu asarar rayukan jami'an rundunar sojojin Najeriya bayan 'yan ta'adda sun farmaki sansaninsu a jihar Borno da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya. 'Yan ta'addan waɗanda ake zargin na Boko Haram ne sun hallaka sojojin masu tarin yawa tare da kwashe makamai daga sansanin. Gwamnatin jihar Borno ta yi ta'aziyya ga rundunar sojojin na Najeriya kan asarar rayuka da jami'an da aka samu sakamakon wannan mummunan harin. Waɗannan 'yan ta'adda dai da ake kyautata zargin 'yan Boko Haram ne sun kai farmakin ne akan sansanin na sojojin da ke jihar ta Borno. Harin na 'yan ta'addan ya yi sanadiyar mutuwar sojoji masu yawa tare da asarar kayan aikinsu. Majiyoyi daga ɓangaren sojojin sun shaida wa jarida kuma gidan talabijin na Channels TV cewa mayaƙan sun kai harin ne sansanin da ke garin Kareto ta jihar Borno a ranar Asabar. Ko da yake babu wani tabbaci a hukumance na adadin waɗanda suka mutu, amma majiyoyi sun ce an kashe sojoji kusan 20. Sun bayyana cewa sojojin sun yi artabu ne da mayaƙan waɗanda suka yi amfani da salon harin ƙunar baƙin wake. Majiyoyin sun nuna cewa mayaƙan sun ƙwace sansanin sannan suka ƙona shi, ciki har da ababen hawa guda 14. 'Yan ta'addan sun kuma ƙwace motoci guda huɗu da kuma makamai masu yawa kafin su bar wajen. Duka-duka a nan labarin namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki, kuma ku yi comment tare da yi wa rundunar sojoji addu'a. Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙwarin gwiwa.